Tafiya da Gwani. Tafiya da Gwani.
A jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Tafiya da Gwani. Yau ma kamar kullum mun ƙara kawo muku wani babban bako, wato Sharu Baban Lungu, tsohon ɗan takarar ciyaman na jam'iyyar APC a jihar Kano. Ku biyo mu don ganin yadda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na Tafiya da Gwani.
Sunana Sharif Usman Baban Lungu, wanda ya nemi takarar shugabancin jam'iyyar APC, amma Allah cikin ikonsa aka yi abin da ake kira consensus, maslaha, na kasance ba ni ne shugaba ba a yanzu. To ai Shaban Ibrahim Sharaɗa Honorable, taimakonsa da agajinsa da son ci gaba ba a ƙaramar hukumar da ya wakilta yake kawai ba. Abu ne nasa wanda ya shafi jihar Kano, ƙananan hukumomi 44, mazaɓu 484 baki ɗaya. Saboda haka karkai maganar wai Shaban Ibrahim Sharaɗa Honorable, shugaban kwamitin tsaro na majalisar tarayya kuma shugaban kwamitin tsaro na ƙasashen Afirka masu jin harshen Turanci, ma'ana Ingilishi, ba a nan ya tsaya ba. Da farko farkon abin da Honorable ya fara yi, ya ba wa mutane sha'awa, ya ba wa mutane mamaki, suke ci gaba da yi masa addu'a, shi ne ɗaukar 'ya'yansu guda 80 ya tura su ƙasashen waje neman ilimi. Wannan shi ne abin da ya fara ƙarawa wannan bawan Allah daraja da mutunci, ya sa yake shan addu'a a kowace rana, domin abin da ya yi, 80 ɗin nan da ya ɗauka ya tura su ƙasar Sudan neman ilimi, 11 ne kacal na 'ya'yan 'yan siyasa, amma guda 69 'ya'yan talakawa ne. Amma wannan ya yi shi don mazaɓu 13 da suke local government ɗin da yake wakilta a majalisar tarayya. Kuma wani abu da zai ba da sha'awa, an ce so so ne amma son kai ya fi. Wallahi a mazaɓarsa wadda ta fi kowace mazaɓa yawan al'umma, ita ce Sharaɗa, ita ce wadda take da ƙaramin kaso, domin abin da aka yi an yi shi ne bisa cancanta, ba choice ba, ba zaɓi ba. Abin da ya sa na ce an yi bisa cancanta, duk wanda ka gani ya je Sudan ɗin nan, wallahi sai da ya ci jarrabawa, wanda bai ci ba bai taho ko ɗan waye. Saboda haka wannan shine farkon abin da Shaban Ibrahim Sharaɗa ya fara yi, ya jawo wa kansa daraja da kima da mutunci. Kuma wani abu da zai baka mamaki, yaran nan sun bar Kano International Airport ranar 17 ga watan January 2020. Sun sauka a Sudan, sai Allah ya kawo wannan musiba ta coronavirus wadda ta addabi duniya har zuwa yanzu da muke maganan nan. Yaran nan sai da suka yi wata 13.
Makarantu a rufe. Sai yaron nan ya ga menene ya fi dacewa, domin idan aka bar su ba su yi ma'ahad ba, sun koyi harshen Larabci da za su fara shiga makaranta, ba inda za in sun zauna shekara ta yi sai sun yi wannan. Ya ɗauki gabarar wannan abin, ya biya kuɗi, dukkansu su 80 ɗin nan suka koje suka koyi ma'ahad, ma'ana harshen Larabci. Ana dawowa 2021 yaran nan sun shiga aji, daga ciki wallahi azimi 92% sun ci jarrabawarsu, tara daga cikinsu with upper credit, shauran su ne with lower credit. Saboda haka dukkan abin da muke buƙata shine mutanen Kano su tsaya tsayin daka, su yi wa yaron nan addu'a, Allah ya ba shi nasara akan abin da yake nema. Domin ni a iya zamana na siyasa da na yi tun daga kan NPN, PRP, GNPP, NPP, NAP da PRP, ban ga mutum da ƙwazo wajen haɓaka ilimi kamar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba a matsayinsa na ɗan majalisa, ban taɓa gani ba. Amma na san akwai gwamnoni biyu waɗanda su yake koyi da su, shine kamar Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi rahimahullahu ta'ala. Shine yau idan ka je manya-manyan asibitocinmu na Kano da Jigawa, za a ga duk irin su Ɗangwani ɗin nan duk product ne na Rimi. Shi kansa Kwankwaso product ne na Rimi. Ba za su kirguwa product na Rimi, da engineers da doctors da pharmacy. Wannan shine tsarin da, amma su sun wannan abu suna gwamna ne. Sai kuma uban gayya, shugaban masu jar hula, shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi abin da a zamaninsa ba wani wanda zai ce Allah wadai, domin ya'ya da i tura ƙasashen waje suka tafi neman ilimi, ya tura su 2,900 da wani abu, wanda kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka muna so mutanen Kano su ɗauki wannan garaɓasa da Allah ya nuna musu, shine Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, su ba shi dama ya zo ya yi abin da wa'annan iyaye nasa suka yi, ya ruɓanya a kan abin da suka yi. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa Honorable mutum ne wanda yake yin koyi da waɗannan mutane gwamnoni wanda ba taɓa yin irinsu ba, da Malam Ibrahim Shekarau, da Muhammadu Abubakar, da shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ya san mai sansa, yana taimakon mai sansa, yana bawa kowane mai ƙaunarsa iya haƙƙinsa, domin yana categorizing, ma'ana yana yi wa kowace ƙwarya gurbi a inda ya dace ya mata. Misali, kwana-kwanan nan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya yi wani abu na taimakawa dukkan mutanen da suka taimaka masa tun farkon da ya shigo siyasa. Na farko dai, a mazaɓin nan namu guda 13, ya ba da babura guda 482, wadda babu mazaɓar da wannan alheri bai isa ba. Ya ba da kekunan ɗinki guda 304. Wannan daban ne. Ya zo ya ba da motoci guda 86, wanda ina daga cikin beneficiaries. Ni ne jagoran elders, kuma ni ne shugaban elders na tafiyar gidan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Kuma abin da isa na yadda na karɓi wannan matsayi, domin na tabbatar da cewa wannan bawan Allah yana ajiye ƙwarya a gurbinta. Baya ga wannan, ya raba kekuna guda 162 don yaranmu masu zuwa makarantar sakandare waɗanda ba su da gata. Ya raba injin markaɗe guda 407 Ga masu ƙaramin ƙarfi wanda da yawa yanzu sun fara sana'a da abubuwansu. Sannan ya yaye mutane guda 300 waɗanda suka koyi sana'o'i daban-daban. Misali, akwai waɗanda suka koyi aikin aluminium, akwai waɗanda suka koyi carpentry, akwai waɗanda suka koyi welder, akwai waɗanda suka koyi tailoring, akwai waɗanda suka koyi make-up, akwai waɗanda suka koyi dafa gurasa. Ya yi wani oven wanda gwamnatin Kano aka farawa nunawa ko za ta yi hoɓɓasa don ta taimakawa mutanenmu da suke yin harkar gurasa a cikin garin Kano. Kowa ya san duk Najeriya Kano ne ake yin gurasa fiye da kowace jiha, kamar yadda Bauchi ta fintinkau a kan harkar masa. Saboda haka wannan inji da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya kawo guda 154 ya bawa mata waɗanda suka koyi harkar yin siyasa gurasa, domin kowane inji awa ɗaya yana fitar da gurasa 208, ba kuma ƙura, ba wani abu. Lokacin da aka yi bikin rarraba wannan kayayyaki, wannan gurasa aka zo za a ganta ba baki a ƙasanta, ba baki a samanta, matanmu ba za su riƙa ƙonewa ba. Kuma kowace bayan an ba ta oven ɗin, bayan an ba ta abun nan oven ɗin yin gurasa, an ba ta gas and electric cooker. Cooker ce wadda take dual, tana yin aiki da gas, tana yin aiki da wutar lantarki. Shi aka ba su 160 da wani abu. Wannan bawan Allah babu abin da za mu ce da shi illa mutanen Kano su yadda mai yiwa Allah ya kawo su irin abin nan da Bahaushe yake cewa tsuntsu daga sama gasasshe. In aka samu Sha'aban, ina tabbatar da cewa zai fitar da Kano kunya, zai fitar da mutanen Kano kunya. Ni na faɗa, na sake faɗa, tun da ake a Kano ba a taɓa yin ɗan majalisar da ya taimaki al'ummarsa kamar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Kuma na faɗa, akwai Gali Umar Na'Abba, Right Honorable, wanda ya shugaban majalisar wakilai, ya yi abubuwan da yake nuna cewa Kano Municipal tana da mutumin da zai iya mulka Afirka ma, ba Najeriya ba, ba Kano ba. Domin Gali Umar Na'Abba shi ne ya yi shugaban majalisar da har yanzu ba shugaban majalisar wakilai kamar sa ba, amma shi at national level ya yi, bai yi abubuwan da Sha'aban Sharaɗa yi locally a mazaɓarsa da jiharsa ba. Saboda haka da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da shi Right Honorable Gali Umar Na'Abba, babu abin da za mu ce da su illa suna nuna wa duniya cewa Kano wata irin jiha ce wadda take da gogaggu da ƙwararrun 'yan siyasa waɗanda za su iya yin mulkin duniya ma, ba wai Afirka ko Najeriya ba. Matasa ne suka zo ganin irin abubuwan da yake yi, irin abin da Kwankwaso ya yi, irin abin da Muhammadu Abubakar Rimi ya yi, suke ganin ya dace lallai ne ya amsa, ya fito ya nemi takarar gwamnan jihar Kano, domin sun san cewa idan har mutanen Kano in ya yadda, mutanen Kano za su zaɓe shi, domin sun ga irin take-takensa, sun ga irin abubuwa na alkhairi da yake yi, sun san kuma ba mai cinye duba ne. Dukkan mu ai na gaya ma, na nemi shugaban jam'iyyar APC, kuma dan na cikin jam'iyyar APC ne ya kira ni, ya yadda in zo mu haɗa kai don a taimaka a kai ga nasara abu. Amma kun san muna kotu a jam'iyyar APC a yanzu, kuma in Allah ya sa mun kai gaci, mun samu nasara, to mun san jam'iyyar za ta karɓu a wajen al'umma. Dama tana da mutanenta. Waɗannan da suke yin harkokinsu na jam'iyya ba a bisa kan ƙa'ida ba, suka jawo jam'iyyar baƙin jini ake ƙinta, su ne matsalarmu. Amma idan kuma mun samu nasara ba, Malam Ibrahim Shekarau ya yi kalma, In muka taho daga Abuja, sai mu tsaya a 'Yan Lemo mu sai kayan marmari.
To, masu kallon mu, a nan muka kamo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da Sharu Baban Lungu, tsohon ɗan takarar ciyaman na jam'iyyar APC a jihar Kano. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu kawo muku hira ta musamman da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu na Media Su TV. Mun gode.